G-Fresh da Sadiya Haruna jikokin Fir'auna ne, cewar Mai Wushirya. Bala'in rashin tsaro na neman mamaye arewacin Najeriya. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine Idris Mai Wushirya fa ya bayyana G-Fresh da Sadiya Haruna a matsayin jikokin Fir'auna. Mai Wushiryan dai ya ce bai taɓa ganin wannan bala'i da yake afkuwa arewa, musamman a masana'antar TikTok, kamar rikicin Sadiya Haruna da G-Fresh ba. Inda Mai Wushiryan ya yi takaicin sakin Maryam Nicki Minaj da G-Fresh ya yi, kuma duk don saboda Sayyada Sadiya Haruna. Mai Wushiryan dai ya ƙara da cewa shekara ɗaya yanzu da yi maka aure G-Fresh da Maryam Nicki Minaj ta Yola, kowa ya maka a lokacin nan, an je bikinka an maka sutura, amma kuma kash, sai gashi ko wani nisa ba ku yi ba ka sake ta ka koma ruwa, wato gun Sayyada Sadiya Haruna kenan. To masu sauraro, ku gane idonku.
Ka tada min hankali na, Garba, ka je gidan Sadiya kana live akan gadon Sadiya. Garba, Allah Ubangiji ya hana ka kwanciyar hankali, Allah Ubangiji ya sa maka masifa da bala'i.
Wato kai dai a ƙarshe tsinanne ne kai dai, ba za mu taɓa shaida ka. Wai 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 da gaske wai ka saki yarinyar nan? Kutuma bura uba. Ana ta ikirarin shedan kai Fir'auna tun da ibar duniya bai bar zuri'a ba. To kai jiko ku jikokin suwaye? Wannan wata iriyar masifa ce. Kai barka in gaya maka, aure ko a bariki fa in gai an riga, musamman ma auren da sai da kaje ka ɗauko ƴan mutane duk ka raba su da rago, duk wani tattalin arzikin su na nono ranar sai da aka lalata shi a garin Yola. Aka fito aka dinga aka yi maka gidauniya, aka haɗa maka wani wai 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 wai, ya ma sunan abun nan, wai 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 Fulani dai. Ai ko gashi na ka shanye musu nono, kuma yanzu ka tura musu an garar su gida. Kai kwa dai baka yi kai wannan ni da ba dan abokinmu ne biyu ba. Shi fa wannan gaba ɗaya fita daga ma jinsi dan jinsiyar ma. La ilaha illallah Muhammadu rasulullahi sallallahu alaihi. Sai da kasa yanzu ni ki ta zubar da hawaye, ke ma maganin ki da ko da yake dama duk wanda ya sai rariya ya san za ta zuba ruwa da babban bura uba. Sai da ka saki wannan yarinyar, wai ni abin da na kasa ganewa, kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai to wai kai yanzu, to kai a wani mataki yanzu kuma kake? Don ka wuce duk wani level na tsinannu. Wannan layi biyun ma da ake shiga na manyan tsinannu, ban san waye ya cike maka su haka samu damar shiga cikin wannan tawagar ba. Yanzu shikenan, yanzu aure ya lalace. To kawai me yasa ba za ka zama regular, har ka zama cikakken ɗan iska a zina? In ka zo ko bi 15 ne a dinga haɗa maka, amma yanzu wannan ai lamari kuma ya lalace. To ke niki ba kina da ciki ba ma tukunna? Ki zauna a gidan ɗan, ki zauna sai kin haife abin da kika haife, sai kin aje. Kai kutuma bura uba, ka sake ta, ka sake ta. Anya Sadiya za mu shaida ki kuwa? Akwai mi shaida ki kuwa? To wai tsaya tukunna. To ni ban sani ba ko kotu ta yanke hukunci ta rarrage yanzu ta yanke alaƙar namiji in ya rungumi mace ko da ba muharramarsa bace ba, yanzu an daina hukunci. To ni yar guda ɗaya zan kirawo, ai ina waya ta? Kutumar uba, tun da lamarin ku ya lalace har an fara irin wannan kai kawon, ana irin wannan samun sabanin, to ai kwarar ni ma gaba ɗaya kai tsaye in hargitse. Ka ga yadda take kwantowa a jikinka. To kuma ita ba na kwanaki tana da ciki ba, ta ce ta kusa aure, kai ta yi aure mijinta kuma ina ganin wanda suke bidiyo ai tana runguma a jikinsa, shi ma tana ce masa. Ko akwai matakin da ake kaiwa malamai su daina kula ku, su daina wa'azi? To ai ni ma kwamma in cike wannan takardun in kai wannan. A'a, ni ba na kai ba, gaskiya ba zan kai wannan matsayin ba, don ku babu komai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Sai da kasa ai Fulani nan ta zubar da hawaye, kuka je kuka shanye musu nono a gari. Ashe ba riban auren za ku yi ba. Allah ya isa tsakanina da kai Garba, ni lamarin ka na daina sa baki a cikin al'amarinka tunda ka saki Nicki Minaj. Yanzu kuma sai ka ɗauko Rihanna ɗan hau. Yo wace Rihanna ma gashi nan ka ɗauko Cardi B. Kai kutuma bura uba, kai kayi lokaci. Allah ya isa tsakaninmu da kai, saboda ka ga auren farko mu ne a group, aure na biyu mu ne. In kuka ƙara sani a group sai na ci ku ƙara gaba ɗaya mu tafi tsakiyar ibedi, duk abin da za a yi a yi, tunda ku auren ba shine a gaban ku ba, rashin mutuncin shine ya daidai da ku. Kada Allah ni wallahi lamarin ku. Kai ke Sadiya, wai to wai ke haka kai to wai na yi magana black soap Cabin dama gashi can ana ta kururuwa da wa'ancan karuwan sun ƙi su fito su yi protest akan wannan abin da yake faruwa. Kowace tsinanniya.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine bala'in rashin tsaro na neman mamaye arewacin Najeriya.
A halin yanzu dai arewacin Najeriya tun shekara ta 2007 ake fama da matsalolin tsaro irin su rikicin Boko Haram da sauran wasu ƙungiyoyi wanda suke ta'addanci. To a halin yanzu kuma abun ya fara zama wani sabon salo, inda aka samu wasu sabbi su kuma bandit wanda suke sace mutane, 'yan kidnapping kenan, suke kwamushe mutane sai an ba su kuɗin fansa. To wanda hakan ne fa muke kira da mutane da a saka arewacin Najeriya da addu'a, saboda akwai ƙatotuwar matsala. Wanda haka ne fa saka 'yan arewa suka tashi tsaye a halin yanzu a social media a fafafa ana ta maganganu da dama, wanda hakan ne fa mutane suka ce to lalle ya kamata a ankare. To ma sauraro, ga dai faifan bidiyon ku gane wa idonku.
Allah ya wadaran naka ya lalace, Allah ya wadaran naka ya lalace. Amma 'yan arewa, wato influencers namu da celebrities namu da masu fada aji da ina ka kafa kyamara ka yi magana, wallahi duk bamu da amfani. Ban cire kaina ba, duk munafukai ne. Maganar gaskiya kenan na faɗa, do your worst gaba ɗaya. Fi sabilillahi naka, yaushe mu 'yan arewa za mu yi hankali ne? Abin da bai shafe mu ba, abu irrelevant, abin da ba zai kare mu da komai ba, wato shi muke wa yake da su, shi muka fi ba ƙarfi. Abin da wato idan ba zai kawo mana likes ba, ba zai kawo mana followers ba, ba zai kawo mana comments da sauransu hakan nan, ka yi trending ka je viral ba, ba za ka yi ba, bai shafe ka ba, ruwanka da wannan. Nan abu na Trump America wannan da ya ce zai kawo attack da sauransu hakan, abu ba da mu yake ba, ba ta inda zai wannan mun riga musu hankali ba zai ɗauka ba. Amma gaba ɗaya arewa gaba ɗaya ba inda bai ɗauka ba. Wannan ya post, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, ya kara da ko ina. Masu comedy su yi, masu faɗa su ji, masu haɗa wannan su yi, kowa yana magana. Amma da yake wannan bayan Allah da aka sace a Kebbi State, wato bare amfane mu ba, ba zai kawo mana likes ba, ba zai kawo mana audience ba, wato ba ruwan ba, shuru kake ji. Ba wanda ya magana. A ce an kwashe yara 25 har a kashe malamin su, amma ba inda kake ji wajen kwana 2 kenan. Yaushe mu yan arewa za mu yi hankali? Yaushe za mu san ciwon kanmu? Ana kashe mu muna gani. Amma kuma nan da ake magana cewa ana akwai genocide a Kristoci, ana kashe a Najeriya, ko ina kake ji yana magana, ko ina kana ji ya ɗauka. Amma mu wato da yake gashi nan wurin, wato mu wannan ba abin da ya shafe mu, ba ruwan mu kenan. Wato har biya wuce ta kai da faɗi kan uban kowa, ba wanda yake magana kai. Wallahi ya kamata mu san me yake mana zafi, me ya kamata mu san ciwon kanmu. Abin da ya faru da wani, wallahi idan kana dariya kana ga bai faru da kai ba, wallahi kai baka fi ƙarfi ya faru da kai ba, ko ya faru da dan uwanka ba. Allah Ubangiji ya sa mu dace, Allah Ubangiji ya shirye mu baki da amina rabbal alamin. Duk wanda ya ji zafi, do your worst.
Wallahi duk wani celebrity da bai fito ya magana kan wannan case ɗin ba, wallahi sai mun ci kutumar uban shi. Idan mu yana kanku, wallahi yana kanku.
Sai ka ci uwarka ne. Kai ka siya mana waya, kai ka siya mana data. Matsiyata, duk dan trending kuke yi. A kai shekara ana magana akan talaka mana. In kun isa ku yi posting ɗaya, ku ja hannunku ku yi shuru, ko kuma a fito a shiga jeji mana idan kun isa. Sai kowane munafuki sai ya kafa kyamara, yaran nan a fito da shi. So ɗaya fa suke yin bidiyo. In kana neman munafukai ka samu yan arewa, an gama. Wai just celebrating dan kai da su yi duk abin da mutum bare idan Allah ba. Kar ku ga wai mutum ya fito wai kai dan mutane su yabe ka, aikin banza kake yi. Idan da ka yi abu, ka yi dan Allah. Me amfanin ma maganin da ake a arewa? Wani productive abu yake fitowa? Hypocrisy kawai a arewa, munafukai. Wai a fito a yi, bara a fito a yi maganan ba. Don uwarka, kai kake siya mana data ko kuma kai ka siya mana wayar? Bara a yi maganan ba. Kuma din dan trending kuke yi, dukkan ku dan trending kuke yi. Matsiyata. Nan idan yan siyasan suka zo suka baku kuɗi, karɓa kuke yi, karɓa kuke yi. An a fito mana, a fito a kai shekara ana magana akan matsalolin da ya shafi insecurity ne, a sace-sace ne, a menene, duk so ɗaya kuke yi. Can da ku fito da wani trend ɗin. Matsiyaci da wani shegen hulanka, sai ka ce wani dattijan ƙauye. Wani wai a fito, bara a fito a yi maganan ba. Ba wanda ya isa ya sani abin da ban yi niyya. In na ga dama, waya na ne, data na ne, ba wanda ya isa ya sani na yi magana. Matsiya.
Aminu Tambura na 'yan TikTok. A kwanan nan ana ta hayya hayya zan dora. Matan Tiburan mata saki update. A kan TikTok ta zo ta ba mu story.
Ka tada min hankali na, Garba, ka je gidan Sadiya kana live akan gadon Sadiya. Garba, Allah Ubangiji ya hana ka kwanciyar hankali. Allah Ubangiji ya sa maka masifa da bala'i a cikin rayuwarka. Allah ya tarwatsa maka rayuwanka. Yanda kake da niyyar ka hallaka ni, zuciya na ya buga, Allah Ubangiji ya haɗa ka da masifa da bala'i. Kuma na rantse da wanda raina yake hannunsa, gobe zan zo Kano, zan ajiye maka Khalid, ni kuma zan wuce gidan iyayena, kuma sai ka bani takarda na, za mu haɗu a kotu ko kuma in kai ka Hizba.
An Sito na Garba, an make sito na Garba, masana'anta ta Garba an sheke ta, masana'anta ta Garba an girbe ta, masana'anta ta Garba an make ta. Wayo TikTok, wayo TikTok, waya haka.